Daga marubutanmu.
Assalamu alaikum masu dakonmu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan littafi da muke karanto muku na Alaƙa, wanda Bebin Bebi ta rubuta muke karanto muku daga nan Fa'ida ta Kowa. Idan yanzu aka fara cin karo da wannan littafi, to sai a ɗanna mana ƙararrawa saboda duk lokacin da sabon shiri ya zo zai zo gare ku. Yanzu za mu tashi daga inda muka tsaya. Bayan ya yi wanka suka fito, da kanta ta shirya shi cikin shigar ƙananan kaya masu shegen kyau. Sannan ta ɗauko turaruka tana feshi mishi jiki da su. Riƙe hannunta Yaya Ahmad ya yi, ya ce mata, "Ni fa irin ƙamshinki nake so." Ya yi maganar kamar ƙaramin yaro. Dariya abin ya bata, ta ce, "Honey, ya za a yi ka sa irin turaruka na har fa da humra a ciki, kuma humra a turaren mata ne." Dariya ya yi ya ce, "Ni na waye?" Dariya ta yi ta ce, "Na Aisha ne, don ba zancen mijina na mata ba ne." Dariya ya yi ya rungumo ta jikin shi yana sake shaƙar ƙamshinta. Anti Aisha ta ce, "Don Allah honey mu fita. Mu sauka ƙasa kada su gaji da jiranmu." Shiru ya yi bai sassauta mata riƙon ba. Idea ce ta faɗo mata ta ce, don haka sai ta ce, "Wash honey cikina." Da sauri ya ɗago idon shi ya canza kala ya ce, "Sannu my love, zauna mu ga cikin." Murmushi ta yi ta ce, "Ba sai na zauna ba, dama yunwa nake ji shi ya sa da yunwa nake ji shi isa." Da sauri ya miƙe ya riƙe hannunta suka sauka ƙasa. Ita ko gimtse dariya ta yi ta dinga yi tana kuma ganin ta gano lagon shi, yanzu za ta samu hutu yanda ranta yake so. Suna saukowa Yaya Sadiq ya bi su cike da kallon sha'awa. Haka yake son ya ga mace tana bashi kulawa. Abin yana mishi daɗi sosai. Rukayya dai akwai kwalliya da biyayya, sai dai waje ɗaya ta faɗo shine wajen kula da damuwar miji. Ga ta ba ta da juriya kwata-kwata. Yanzu idan ba rashin sanin darajar ka ba, ya za a yi miji ya dawo daga wata uwa duniya amma ba za ki zauna a gida ki tare shi ba, idan ma ta kama har da 'yan uwanki, amma kalli ko wanka bai yi ba bare ya canza kayan jikin shi. Ita ko ta sha kwalliya abinta. Kalli ka ga Anty Aisha da Yaya Ahmad tun da suka fito ƙamshi ya cika falon, sai ƙanshi ke tashi daga jikinsu. Uwa uba soyayya, hannunsu sarƙafe da juna suka sauko, kana ganin kasan suna cike da shauƙin junansu. Yana matuƙar son soyayya, shi ya sa Nana ke burge shi ga yawan shagwaɓa da iya juye ido, wanda idan ta yi haka tafiya take yi da shi, ga wani murmushi nata wanda ke ƙara mata kyau. Yana matuƙar ƙaunar dimple ɗin nan nata na Nana, shi ya sa yake matuƙar jin Nana a ran shi, domin kuwa yana son mace mai son jiki. Murmushi ya tuno sanda ta ga ya riƙe hannun Nana, kafin ka ce me har ta yi bacci. A haka ta kwanto jikin shi yana ƙarewa eyelashes ɗinta kallo. Ya shagala da tunani yana murmushi, sai tsinkayen muryar Anty Rukayya ya yi tana cewa, "Hubi, Momin Haidar tana gaishe ka." Firgigit Ya ɗago yana sosa ƙeya. Jin kukan da Anty Rukayya take yi. Firgigit ya ɗago kansa domin ya riga ya shiga wani shu'unin na daban. Ya ɗago sosai yana sosa ƙeya tare da cewa, "Mun same ku lafiya Aisha, ya Haidar da su Bloody?" Nana ta ce, "Kawai ka ce ya Haidar, ba sai ka saka da ni ba tunda ba yarinya ba ce ni." Yaya Sadiq ya ce, "Da gaske ke ba yarinya ba ce? To ke mece ce?" Shiru Nana ta yi ta ƙi kula shi. Yaya Ahmad ya ce, "Ƙanwata, rabu da shi sweet, yunwa take ji, zuba mata abinci." Anty Aisha ta sa dariya ta ce, "Haba dai honey, ka yi dai amma ni a ƙoshe nake." Kallonta ya tsaya cike da tuhuma ya ce, "Kika ce yunwa kike ji?" Murmushi Anty Aisha ta yi ta ce, "Eh, ɗazu kam yunwa nake ji, amma muna sakkowa da muka fito ƙanshin girki ya dake ni sai na ji ba na son ci kuma." Ta kashe maganar tana yamutsa fuska. Fuska murmushi ya yi ya ce, "Ko fruit salad za a kawo miki?" Dariya Anty Aisha da Nana suka yi, suka kuma ƙyalƙyale da dariyar. Yaya Ahmad ya ce, "Au, dariya ma na baku?" Nana ta fara zuba mishi abinci ta miƙa mishi a gaban shi tare da cewa, "Bismillah bebin Aisha." Dariya suka ƙyalƙyale da shi. Yaya Sadiq kuwa sai kallon Nana yake ta gefen ido kafin ya ce, "Ke ba za ki ci abincin ba?" Wai gawa Nana ta yi ta kalli Anty Rukayya kafin ta ce, "Anty, yana miki magana." Suka tuntsire da dariya ga baki ɗayansu. Yaya Sadiq ya sa cokalin hannun shi ya rankwashi kan Nana da shi. Take Nana ta dafe rurin gurin tana shagwaɓe fuska za ta yi kuka. Yaya Sadiq ya ce, "Na ga alamun rainin da kika yi min yana da yawa. Zan kuma gyara miki zama. Idan ba raini ba in yi magana da ke ki ce da mai ruki nake, bayan kuma kin ga sai abincin take ci, amma shi ne za ki ce wai ina magana da ita." Tunda aka fara ita dai Anty Aisha da Anty Rukayya suke dariya. Yaya Ahmad ya ce, "Amma kai dai mugu ne Sadiq, ya za a yi ka ɗau cokali, ƙaton cokali ka kwaɗa mata a ka?" Ƙanwa ta yi haƙuri kin ji? Miƙewa Nana ta yi ta haye sama tana hawaye. Anty Rukayya ta ce mata, ta ce, "Haba Hubi, kaga ka sa min mai Nana kuka ko?" Yaya Ahmad ya ce, "Rabu da mutumin banza, sai ka ce ya taɓa ganin na sa hannu na dake ta." Dariya Yaya Sadiq ya yi ya ce, "To sannu ubanta, ka wani zaƙi kana cewa an dakar maka Nana, sai ka ce kai ka haife ta. Idan kai baka dukanta, ai Aisha tana ɗan taɓa min ƙanwa." Dariya Anty Aisha ta yi ta dafe baki. Yaya Ahmad ya ce, "Tunda duk kun taso ban bari in je in rarrashe ta. Ina shi kenan?" Dariya suka yi. Anty Rukayya ta ce, "Eh shi kenan. To idan ta haƙura, domin so nake yau ƙafata ƙafar Nana mu tafi gidana." Miƙewa ya yi yana murmushi ya haye sama. A wangale ya samu ƙofar ɗakin. Haka ne ya ba shi tabbacin tana ciki. Ƙarasawa ya yi ya shiga tare da sakawa ƙofar bedroom ɗin key. Kwance ya same ta, ta yi rubda ciki. Ƙarasawa kan gadon ya yi ya haye sama. A firgice Nana ta tashi tana ja da baya. Ta ce, "Malam lafiya? Za ka faɗo min ɗaki babu ko neman izini?" Dariya Yaya Sadiq ya yi ya ce, "Mutum da ƙanwar shi dan zai zo wajenta sai ya nemi izini?" Turo baki Nana ta yi.
Tana kauda fuska. Yaya Sadiq ya matsa kusa da ita, ya matse mata baki cikin mugunta yana cewa, "Ni kike murguɗawa baki?" Ƙara Nana ta saka saboda tsaba tana ƙoƙarin fizgewa. Yaya Sadiq.